Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Kallon sa Aima ta yi a shagwaɓe ta ce, "Za mu iya tafiya yanzu aiko, saboda na warware." Wani iri ya ji har tsakiyar kansa, ya lamshe idanu yana faɗin, "Za mu iya tafiya, na karɓo takardar sallama tun ɗazu." "To shikenan, ka goya ni." "Aima, kin yi jiki fa, ta yaya zan iya ɗaukar ki?" "Ni dai gaskiya, ai kai ka sa na yi jikin." Gagara magana ya yi, sai kawai ya juya bayansa yana faɗin, "To hau." Dariya ta yi masa tana faɗin, "Babu inda zan hau, kuma ni wani bebin nake so." Da sauri ya juyo yana kallonta da mamaki. Wai yau ai mace take irin waɗannan maganganun, abin mamaki ma ya bashi, amma sai ya waske yana faɗin, "Ai doctor ta ce ba za ki samu wani ciki ba sai bayan shekaru 3." "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," ta faɗa da sauri tana sauka daga kan gadon. "Waye shaiɗanin?" "A'a, kore shaiɗan nayi kawai. Ba wai wani abu nace ba." "To akwai shaiɗan ne a gurin bayan ni da ke?" "Amjad, ba fa wani abu nace ba." "Ok, mu je, ni ba zan iya tafiya ba gaskiya." Kai kawai ya kaɗa, babu shiri kawai sai ji ta yi ya ɗauke ta. Ƙanƙame shi ta yi, da haka suka fita daga asibitin. Wasu na cewa sun dace, wasu kuma na cewa shi ɗin ba tsaranta ba ne. A mota kuwa kallonsa ta yi tana faɗin, "Yaushe ka ɗauki zanen taswirar?" "Ya daɗe a gurina," ya faɗa a gajarce. Amma kana tare da shi ko? Kuma ya kamata mu koma gobe." "Na sani." A kula ta juyo ta fuskance shi. Ya zamana suna fuskantar juna, kama sajensa ta yi tana faɗin, "Sai amsa kake bani a gajarce. Maganar da nake yi ne baka so ko me?" "A'a." "To menene ya saka baka bani amsa? Bari mu isa gida sai mu yi magana." "A motar me ya hana ba za a yi magana ba?" Matso da labbansa yayi kusa da kunnenta kamar raɗa ya ce, "Ba kowa za mu yarda da shi ba, ki bari mu isa gida. Drivers suna jin mu duk maganar da muke yi fa." Gyaɗa masa kai ta yi tana mai da idanuwanta kan hanya. Babu wanda ya sake yi wa wani magana a cikin su har suka isa gidansa. Buɗe musu ƙofa aka yi, ya zagayo ta wajenta yana cewa, "Za ki iya tafiya?" "Eh." Da haka suka nufi ciki, akan three-seater ta kwanta, shi kuma ya nufi cikin ɗakinsa. Jim kaɗan sai ya dawo da takarda a hannunsa yana faɗin, "Taswiran nan ba za mu iya ganewa ba." Maganar ne ta maƙale masa a maƙoshi, da mamaki ya ce, "Bacci kika yi?" Jin shiru ya tabbatar masa da cewa lallai bacci ta yi, kai kawai ya jijjiga ya zauna akan two-seater da ke facing ɗinta. Ya yi nisa a cikin aiki kawai ya ji ta farka tana kuka. Babu shiri ya buge cup ɗin da ke gefensa na ruwa yana nufowa gurinta. Kuka sosai take yi kamar wanda aka aiko wa da saƙon yau za ta mutu. Jijjiga ta yi yana faɗin, "Aima, lafiya kike? Menene ya faru?" Haka yake ta faɗa da ƙarfi yana jijjiga ta. Babu shiri ta buɗe idanuwanta tana kallonsa. "Me ya faru?" Ya yi maganar yana kallon cikin idonta. "Wai menene ya faru ne?" "Kamar ya? Kuka fa kike yi Aima." "Ni babu abin da ya same ni." Ta faɗa hakan tana cire idanuwanta daga nasa, ganin irin kwarjinin da suka yi mata. Ƙare mata kallo yayi yana nazartar ta kafin daga bisani ya juya. "Inna lillahi," shine kalmar da ya fito daga bakinsa. "Me ya faru? Kuma wai?" Maganar ta ce ya katse lokacin da ta lura da ruwan da ya zube akan takarda. "Ya za mu yi yanzu?" Ya tambaya yana kallonta. "Ya Amjad, takarda ne fa kaɗai." Ta wani yatsa na fuska tana turo baki. "Ai ma, are you okay? Kina kallo takardar taswiran ne fa ya jike." "To ai wannan ba mai kyau din ba ne. Original one din yana guri na." "Ta yaya kenan? Ta yaya zan bari ka ɗauki abu mai kyau bayan ni aka bawa?" "Lallai, to ki shiga ciki ki shirya, yanzu za mu kama hanya." Dan ɓata fuska ta yi ba tare ta ce komai ba. Duban ta yayi yana faɗin, "Me ya faru na ga yanayin ki ya canja?" "Tunanin su Sultana nake, ya Amjad, ba su da iyaye, kuma gidan da suke ciki kawunsu ya karɓe. Duk da ina so na shigar da maganar zuwa court, amma ba zai yiwu a bar su ba, kar su shiga wani hali kuma. Kaga Sultana mace ce, za ta iya faɗawa hannun marasa mutunci su ɓata mata rayuwa. Su kuma mazan za su iya fara harkar shaye-shaye ko wani abu. Kaga ba zai yiwu a bar su ba." Ta kai ƙarshen maganar a shagwaɓe. "Me kike so a yi?" "Mu tafi tare da su, na san ba za su ƙi yarda ba." "Aima, gidanmu tamkar dangin mutuwa ne, kar ta dalilin mu su mutu ko wani abin ya same su. Tunda kin ga ana dab da bankaɗo tulun nan, ina tsoron abin da zai biyo baya." "Haka ne, amma insha Allah babu abin da zai faru da su sai alkhairi." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Allah ya sa. Ki shirya sai mu je, akwai kayan sawa a wardrobe, ki yi sauri."
Ta amsa masa da to, da haka ta nufi ɗakin da ke sama. Bayan wasu awanni Sultana ce ke faɗin, "Anti, yanzu tare za mu tafi kenan?" Ta faɗa tana murmushi. Ita ma Aiman murmushi ta yi tana cewa, "Faruk, kun saka kayan a mota ne?" "Eh, Sudais ne wai ya tafi ban kwana da kawo." Dariya suka kwashe da shi tare da cewa shi ma ya saka kayansa a motar ne? Muryarsa suka ji yana cewa, "Haba anti, sai ka ce ba ni da boss? Ai na san zai siya min wani, shi yasa na bawa baba mai gadi nawan ya kai ƙauyen su. Kin ga na fitar da zakka ko?" Ya faɗa yana wani bubbuɗawa. "Amma ban taɓa sanin kai wawa bane sai yau. Ciki fa har da kaya na Sudais." Salim yayi maganar kamar zai kai masa naushi. "Yo ai ka samu lada kai ma, kaga ka fitar da zakka ko? Allah ya isar maka da ladan." Ya faɗi hakan yana ɓuya a bayan Amjad. "To ya isa haka, kar mu yi dare, mu je ko?" Amjad yayi maganar yana fita daga falon. Kusa da Sultana Aima ta nufa, murya ƙasa ƙasa take cewa, "Ɗauko min madarar da na ajiye a cikin sto. Anti." Kallonta ta yi, sai Sultana ta yi shiru ba tare ta ƙarasa abin da ta faɗa ba. "Ina mota, ki yi sauri sai a rufe gidan." Ta faɗa hakan tana fita daga falo. A mota Sultana ta bata tana cewa, "Shi kaɗai ya rage." Gyaɗa kai ta yi tana nuna mata mota, ta ce, "Waccan motar zaki shiga wanda Sudais yake ciki." Nufar gurin motar Sultana ta yi, ɗaya daga cikin sojojin ya buɗe mata ta shiga. A jere motoci guda biyar ɗin ke tafiya akan titi. Na farko sojoji biyu ne a ciki, na biyu kuma Faruk da Salim ne, na uku kuma Amjad da Rayyana da Aima, na huɗu kuma Sudais ne da Sultana, sai na biyar sojoji ne guda uku a ciki. A cikin mota kuwa Amjad ne ya dubi Aima yana cewa, "Madarar kike sha ne?" Girgiza masa kai tai tana faɗin, "Ba madara bace, maganin mata ne a ciki." Da mamaki ya kalli gwangwanin madarar yana faɗin, "Ina ganin madara kina ce min ba haka ba? Da gaske ba madara bane mana, yana kama da madaran ne amma ba shi bane." Ta faɗa hakan tana rufewa. Miƙa hannu yayi yana faɗin, "To ba ni da sha." Turo baki gaba ta yi tana kallon Rayyana da ke bacci kafin ta maida idanuwanta kansa tana faɗin, "Kai ya Amjad, ina aka taɓa ce maka maza suna shan maganin mata?" "To shikenan," yayi maganar yana ciro wayarsa ya fara daddannawa. Awa 5 ne ya iso da su garin Yola, kai tsaye gidan suka nufa. Lokacin tuni Aima ta yi bacci a jikin Amjad. Motocin suna shigowa gidan, Adil, Marwan, Najib, Abdul duk suka fito. Duk da kuwa sun san Amjad ne ya dawo, hakan bai hana su fitowa don su yi masa sannu da zuwa ba. Sojoji ne suka fito, Amjad ya miƙa wa Rayyana ɗaya daga cikin su kafin ya ɗauki Aima wadda tuni ta daɗe da yin bacci. Da sauri Adil ya iso gurin yana cewa, "Aima, oga, kar ka tasar min ita, bacci take yi fa. Idan ta tashi ciwon kai zai dame ta." Amjad ya faɗa yana ƙoƙarin ɗauko ta daga mota. Hararsa Adil yayi yana faɗin, "Sani doctor, yaushe ka zama doctor ba mu sani ba Amjad, lokacin da ƙanwarka ta fara caja min kai." Shi ma ya mayar masa da martanin harara. Marwan ne da ya lura da su Sudais ya ce, "Su kuma waɗancan su waye su?" Ƙarar jiniya ne ya gauraye gidan, da sauri Amjad ya juya yana kallon gate ɗin da aka buɗe. Wasu mahaukatan motoci ne guda uku baƙaƙe suka shigo, kallon kallo aka shiga yi tsakaninsu. Ana haka ne kuma mutanen gidan suka firfito. Wani jibgegen soja ne ya buɗe mota na farko, a hankali ya zuro da farin ƙafarsa yana wani yatsa na fuska kafin ya fito. Sauran sojojin ne suka buɗe sauran motocin. Wata kyakkyawar mace ce ta fito daga motar, ta ɗaya ɓarin kuma wani dattijo ne ya fito. Sai mota ta uku kuma wasu 'yan mata ne guda huɗu da babbar mace ɗaya suka fito. Mota na huɗu kuma samari ne guda uku da tsohuwa guda ɗaya. Zagayowa suka yi duk suka tsaya guri ɗaya. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Gandara family da waɗannan family ɗin. Amjad ne ya dubi Aima wacce take fitowa daga mota ya ce, "Sannu fa." Kai kawai ta gyaɗa masa tana gama fitowa. Bata lura da akwai mutane a gurin ba, ta jingina a jikin Amjad tana miƙa hannu ta karɓi Rayyana, kana ta juya da zummar shiga ciki. Ido huɗu suka yi da wannan saurayin da ke tsaye, ya zuba hannayensa cikin wandon sojoji yana kallonta. Wani ƙura ne da iska mai ƙarfi ya gauraye gidan da mutanen gurin. Baka jin komai sai ihunsu da na wasu halittu. Sosai suke ihu da kuka a gurin, sai ka ji kamar ana an bugi abu, can kuma sai ka ji ihu mai ƙarfi da kukan mage da wasu dabbobi. An ɗauki sama da mintuna 10 kafin ƙurar ya fara watsewa. Kukan ya ɗauke, gidan ya fara haske, a yayin da wasu daga cikin mutanen suka zube a gurin, wasu kuma jini ne ke fitowa ta hancinsu. Amjad da tuni iskar ya kai shi gurin gate ya zubar da shi, tashi yayi yana kallon yadda mutane suke a zube, wasu kuma na manne da jikin mota. Idanunsa ne ya kai ga Aima, wacce ke kwance a ƙasa jikinta duk jini. Da gudu ya nufi gurinta yana ɗaga ta, lokaci ɗaya kuma hawaye ya fara fitowa daga cikin idanuwansa, kamar zautacce ya fara faɗin, "Aima, ki taimaka wa rayuwata ki tashi, kar ki bari su ci galaba a kanki. Mun san dole ranar nan za ta zo, amma ban shirya wa rasa ki ba. Hold on, babu abin da ya same ta fa, firgita ne kawai."
Jinin jikinta kuma ba nata ba ne, na azzalumai ne. Wannan saurayin yayi magana yana ƙoƙarin kama Aima. Da sauri Amjad ya kama hannunsa yana juyowa. Cikin wani irin yanayi yake cewa, ko a mafarki kar ka yi tunanin hannunka zai taɓa jikin matata. Shi ma riƙe hannun Amjad yayi yana magana a kausashe, kar ka kuskura ka kuma kama hannuna da zummar dakatar da ni yin wani abu. Idan ba haka ba, yayi kwafa yana buge hannun Amjad. Kallon kallo suka shigayya tsakaninsu. Maganar Aima ce ta dawo da su duniyar tunanin da suka shiga. Ya Amjad, kawu sun mutu. Aima ta faɗa tana kuka, da sauri ya juyo yana kallon waɗanda ke kwance a ƙasa. Kawu Ya'u ne da Kawu Ahmadu sai kuma Inna, su ne suke kwance kamar gawa, duk jikinsu jini, musamman Inna da Kawu Ahmadu. Kar ku yi ƙoƙarin taɓa su don ciwon jikinku zai dawo, kuma ba za su dawo daidai ba har sai an tono da tulun da aka binne, sannan sai an fasa ɗakin sirri an kuma yi ruƙiya. A cewar tsohuwar nan tana kama Amjad da yake shirin zuwa wajen. Jiyowa yayi yana kallonta, kafin ya buɗe baki zai yi magana ta katse shi ta hanyar cewa, mu ɗin sauran zuri'ar Gandara ne. A take zuciyoyin wasu daga cikinsu ya harba. Aima da tuni ta kame a jikin mota ta waro idanu waje tana faɗin, sauran zuri'ar Gandara kenan, ke ce Inna Fauziya? Gyaɗa kai ta yi tana faɗin, Baffa ya gaya miki komai kenan? Eh, amma katse mata magana ta yi tana faɗin, ina takardar taswira? Yana mota, Amjad ya faɗa yana buɗe motar ya ɗauko. Miƙa mata yayi ta karɓa tana warwarewa. Sudais da tuni ya daɗe da yin fitsari a wando yana kuka ya ɗaga murya yana faɗin, anti, ki taimaka wa rayuwata, ki mayar da ni gidan kawu, na yi alƙawarin zama, ai nan gidan dangin mutuwa ne. Adil ne ya kama shi yana cewa, zo mu je ka canja kaya, ka ji ƙanina? Yaya, ni ma ku kai ni hospital dan na san yanzu BP na ya hau. Sultana ta faɗa tana goge hawaye. Da sauri Najib ya iso yana cewa, ku ne sabon shiga, shi yasa lamarin ya rikitar da ku. Zo na kai ki ki huta, lovely sister. Hararsa Marwan yayi yana faɗin, malam tsaya mana, ya da zaƙewa, kai mace ce da zaka kai ta ta huta? Kafin ya dubi gurin da Anisa take yana faɗin, zo ki kai ta ciki kin ji? Da sauri Anisa ta zo tana kama ta suka nufi ɓangaren yan matan gidan. Adil kuma ya riƙe Sudais, sai sauran kuma Salim, Faruk da Usman suka biyo shi a baya zuwa ɓangaren mazan gidan. Gurin da Hanifa take Najib ya kalla yana faɗin, ki shiga da sauran zuwa ɓangaren ku kafin a haɗu a main falo. Gyaɗa masa kai Hanifa ta yi tana yi wa 'yan matan iso zuwa ɓangaren su. Kana ta karɓar Rayyana da ke hannun Hajiya Babba. Kawu Bello ne ya iso gurin da Hajiya Mama take yana faɗin, Hajiya ina wuni? Murmushi ta sakar masa tana faɗin, kamar ka ɗaya da Baffa. Murmushi shi ma ya mayar masa yana cewa, haka ake ta faɗa Hajiya, ya hanya, bismillah ku ku shigo. Ai ina ga daga nan ba sai mun shigo ba, sai ma dai in ce kai ka shigo mota mu wuce ƙauyen Bazar don tarwatsa wannan tulu. Zain ne ya ce, Hajiya Mama, ni fa babu inda zan je har sai na ci abinci, saboda haka ki shiga, ni a gurin abokin faɗa na zan zauna. Ya gama maganar yana watsawa Amjad harara. Da sauri Amjad ya ce, kai, aure ne fa da ni, ta yaya za ka zauna a gurina? Ni ma ai auren ne da ni, ta yaya ba zan zauna a gurinka ba? Shi ma ya mayar masa da martanin zancen yana kau da kai gefe. Dad ne ya yi murmushi yana faɗin, ko kuma da faɗa za ku fara kenan? Dad, yaron nan ne yana yi kamar wani babba. Zaid ya faɗa gatse yana kallon Amjad. Ni ne yaro? Amjad ya yi maganar a kufale. To idan ba yaron ba ne menene? Na fi ƙarfin ka ce min yaro wallahi. Mata na biyu da yara biyu da kuma wanda zai zo nan gaba. Sai ka kira ni da yaro? Ko ce maka aka yi a gurin training ɗin da aka baka na sojoji an ce maka arha ne samun yaran? Amjad ya faɗa a fusace yana shirin kai duka. Tsawa Kawu Bello ya daka musu yana faɗin, ku shirya a tafi gurin, shine za ku tsaya cacar baki? Baba shi dakatar da shi Kawu Bello yana cewa Aima, kama mijinki ku tafi, ku yi sauri ku shirya, za mu je ƙauyen Bazar. Kai ta gyaɗa tana kama hannun Amjad suka nufi ɓangaren su. Marwan ya ce, a saka su Abba a ciki ko? Kar ku taɓa su, ku bari har sai an tono tulun nan sannan a buɗe ɗakin sirri. Hajiya Mama ta yi maganar tana kallon su. Duban Zain yayi yana faɗin, mu je ko? Da haka su ma suka nufi ɓangaren Marwan. Anti Fati ce da Hajiya Babba suka yi wa matan jagora zuwa ciki. A ɓangaren Amjad da Aima kuwa suna shiga ya rufe ƙofar ya kama ta zuwa ciki. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa da ita ya zaunar da ita a bakin gado. Kamar wanda yake lallaɓa ta yake faɗin, ko da wasa kar ki bari a baki abu ki ci. Ko idan mun je ƙauyen kar ki ci komai don Allah, sannan duk wanda yake son ya raɓe ki kar ki kuskura ki bari, ko kin ga madara a hannun mutum kar ki sha, ki bari na kawo miki don Allah Aima. Sakin baki kawai ta yi tana sauraron sa har ya gama kafin ta gyaɗa kai tana cewa, to babana.
Ho Aima, ba wasa nake ba fa. Please, ki ɗauki maganan nan serious dan Allah. Please, ni dai ka bar ni, barci nake ji. Kamar ya naushe ta, amma sai ya cije yana wucewa ban ɗaki domin ya yi wanka. Bayan wasu awanni, gaba ɗaya mutanen kowa yana falo banda kawu Ahmadu da kawu Ya'u da suke yashi a waje. Hajiya Mama ce ta ce, sai mu tafi ƙauyen don kar dare yayi mana hanya. Kafin mu dawo ku nemo manyan malamai da za su yi sauka. Jinjina kai Adil yayi yana faɗin, insha Allah, Allah ya taimaka ya kuma ba mu sa'a. Mutanen falon suka amsa da amin. Hajiya Mama, Kawu Bello, Dad, Amjad, Aima, Zain, Marwan, Hanifa, Ilham, Rayyana, Najib su ne mutanen da za su je ƙauyen Bazar. Shiga motocin suka yi, sauran suka yi musu fatan Allah ya sauke su lafiya. Da haka motocin su ya fita daga gidan. Awan su 1.5 a hanya suka isa ƙauyen, da ke ƙauyen an canja masa komai, shi yasa sai da suka tambayi hanyar gidan mai gari. Wani ya musu kwatance suka isa ƙofar. Dad ne da Baba suka fara fita, kafin Amjad da Najib da Aima, sai Marwan da Hanifa wacce take riƙe da Rayyana. Kafin Hajiya Mama da Zain da kuma Ilham su biyo bayansu. Iso aka yi musu suka isa fadar mai unguwa. Wani tsoho ne wanda akalla shekarunsa zai kai 64 a duniya. Tunda suka zauna idanuwansa ke kan Hajiya Mama, wacce ita kuma ta sunkuyar da kai. Bayan sun gaisa ne kawu Bello ya soma da cewa, dan Allah tambaya muke yi. Murmushi tsohon yayi yana faɗin, Allah ya sa na sani ɗan nan. A hankali Hajiya Mama ta ce, gidan su Lado da Mati muke nema. Ba shiri mutanen da suke gurin suka fara tashi za su gudu. Dakatar da su tsohon yayi yana faɗin, daga tambaya sai ku tashi za ku tafi? Haba da Joe. Ya faɗi hakan yana nuna alamun rashin jin daɗinsa. Wanda aka kira da Dajjo ne ya ce, a yi haƙuri, tsorata na yi da jin sunansu, duk da kuwa labarinsu aka bani. Duban su tsohon yayi yana cewa, akan wani dalili kuke son sanin gidan? Ɗagowa Hajiya Mama ta yi tana cewa, matarsa ce ni. Ba mai gari kaɗai ba, hatta da sauran mutanen gurin sai da suka tsorata da jin maganar Hajiya Mama. Kada kai mai gari yayi yana cewa, ke kuwa yar nan, ko da wani mummunan fata zaki yi wa kanki, ai bai kamata ki ambaci sunan kanki a matsayin matarsu ba. Wai matar waye ce a cikin su ke din? Ya ƙara she magana da tambaya. Sun koyar da kai Hajiya Mama tai tana faɗin, ni ma ba da son raina nake amsa sunan matarsa ba, amma babu yanda na iya. Dole ta sa zan amsa sunan don taimakon rayuwar wasunmu. Jijjiga kai mutanen gurin suka yi kafin mai gari ya ce, na fahimta, amma ke ɗin matar waye a cikinsu bayan mun san duk sun rasu, ɗansu ɗaya ne kawai ya rage a duniya, wato Baffa, kuma shi ma ya daɗe da barin ƙauyen shi da ahalinsa. Matar Lado ce Fauziya. Lokaci ɗaya mai gari ya miƙe tsaye, duk da idan ka gan shi ba lallai ka yi tunanin zai tashi ba, amma da mamaki sai gani suka yi ya miƙe tsaye yana ƙare mata kallo. Dajjo ne wanda shi ma tuni ya miƙe tsaye yana faɗin, Fauziya ta daɗe da mutuwa, ƙarya kike yi. Dad ne ransa ya ɓaci, shi ma ya miƙe a fusace yana cewa, baka da hankali ne zaka ce tana ƙarya? Idan ta mutu ne ta yaya za ku ganta a gaban ku? Tuni gurin ya ɗauki hayaniya da suruce-suruce, abu kamar wasa sai gashi ana ƙoƙarin yin faɗa. Tsawa mai gari ya daka musu kafin kowa ya koma mazauninsa ya zauna. Kamar an cewa Amjad an kashe Aima sai huci yake faman yi yana muzurai. Bayan kowa ya zauna ne mai gari ya dubi Hajiya Mama wacce ta goge hawaye yana faɗin, Fauziya, ta amsa da na'am. Kin gane waye ne mai maganar? Dubansa ta yi sosai kafin ta girgiza kai tana faɗin, a'a, yayanki ne Umaru. Da sauri ta ɗago kai tana kallonsa, sai yanzu ne kuma ta lura da kamanninsa da mahaifinsu. Kuka ta fashe da shi tana cewa, yaya Umaru? Ya ce, na'am Fauziya. Nan kuma kuka ya sake kecewa a gurin, sai murna ake yi yaya da ƙanwarsa an haɗu. Tuni gandara suka koma 'yan kallo, abin har dariya ya fara ba wasu daga cikinsu. Bayan komai ya lafa ne Hajiya Mama ta ciro takardar taswiran ta nuna masa. Gyaɗa kai yayi tare da cewa, abin nan babban aiki ne, duba da irin taɓargazar da Lado da Mati suka aikata, dole hakan ya rinka bibiyar zuri'ar su ai, kuma tono abin da suka binne ɗin nan babban aiki ne, musamman idan muka yi duba da gurin, dan yanzu ba lallai mu gane gurin ba. Kawu Bello ne ya ɗora da cewa, hakan ba matsala ba ne tunda taswiran yana gare mu. Jijjiga kai suka yi, kana Aima ta ce, amma Baffa ya faɗa min cewa gurin ba za a iya yin gini ba ko gona saboda ba za a iya zama a wajen ba, kuma ko da an yi shuka za su mutu. Maganar ki haka ne yar nan, sai dai kuma ba kowa ba ne zai iya tona gurin sai azurfa, mai gari ya faɗa. Da sauri Hanifa ta ce, azurfa? Juyowa gaba ɗayansu suka yi suna kallanta da alamar tambaya akan fuskokinsu. Ba tare da shakkun kowa ba Zan ya ce, to sai an gwada za a gane waye azurfar ai. Kai fa duk inda hankali yake to ka tsallake shi da gudu. Ta yaya za Za a rinka gwadawa sai ka ce a fim. Amjad yayi maganar yana wurgawa Zain harara. Taune leɓe Zain yayi yana cewa, "Ka fita daga ido na malam, zan maka rashin mutunci fa. Idan komai yawa kana yanda ake so, za a iya baku fili ku yi damba mai dalili, tunda dukkaninku sojoji ne," cewar Marwan. Ni ma dai abin da na gani kenan, daga haɗuwar su yau har sun fara faɗa sai ka ce dabbobi. Baba yayi maganar cikin jin haushin su. Ci gaba da magana mai gari yayi, ya ce, "Amma duk da haka sai mun fara zuwa gidan tukunna. Daga nan ne za mu gane abin da aka binne a cikin tulun, saboda yana kusa da gidan." Haka ne kam, amma kafin nan matan su shiga ciki su huta, ko kuma mazan mu je ɓangare na sai ku huta. Mai gari yayi maganar yana dafa sandarsa, da haka su ma suka tashi. Da sauri Amjad ya riƙe hannun Aima yana jan ta gefe gurin motocinsu. "Me ya faru?" ta tambaye shi tana ɓata fuska. "Kar ki manta please, kar ki ci komai," Amjad ya faɗa kamar zai yi kuka. "Wallahi sai na ci. Haka kawai ka hana ni cin abinci bayan kuma abincin ƙauye akwai daɗi?" "Ba za ta sabu ba, ka yi haƙuri kawai." Ta ƙara she maganar tana juyar da kai. "Aima, to ki kira ni kafin ki ci dan Allah." "Allah isa in tuna to." Kiran da Ilham ta yi mata ne yasa ta juya ta tafi. Numfashi ya sauke yana roƙon Allah ya kare ta. Kafin shi ma ya juya ya nufi hanyar da sauran mazan suka yi. Kawai ta shiga ciki, gida ne mai kyau kamar ba a ƙauye ba. Ɗakin da aka ba su ta shiga, ta zauna akan wani kujera tana jiran Hanifa ta fito daga ban ɗaki. Tana fitowa ta shiga, ta yi alwala, ta fito ta gabatar da sallar magariba. Kana ta zauna suna ɗan taɓa hira ita da su Ilham. Abinci aka kawo musu, da ke kowa yunwa yake ji, yasa ko jira ba su yi ba suka fara buɗe kololin. Tuwo ne da miyar kuɓewa ya sha kifi. Jan plate Aima ta yi tana zuba wa kanta kafin su ma suka ja suka zuba wa kansu. Bismillah ta yi ta fara ci ko ƙaƙƙautawa babu, saboda miyar yayi daɗi sosai, gashi kuma ya samu tuƙin tuwo mai kyau. Sosai ta ci abincin har mamakin ta su Ilham suke yi ganin irin cin abincin da take yi. Ƙarowa ta yi ta cinye tas kafin ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanke hannu. Fitowa ta yi ta goge fuskar ta. Jiri ne ya ɗebe ta, da sauri ta dafe ƙofar. Ilham da dama hankalinta yake kan Aima ta yi saurin nufota ta riƙe ta. Dafa cikinta ta yi tana jin wani abu kamar ruwa yana zubowa daga ƙafarta. Bakinta har rawa yake yi gurin cewa jini, daga haka kuma bata kuma sanin inda take ba. A hankali ta buɗe idanuwanta waɗanda suka yi mata nauyi. Sauke su ta yi akan Amjad wanda ke zaune a kujera yana danna waya. Ƙarewa gurin kallo ta yi sosai tana nazarin gurin kamar asibiti. Ta tambayi kanta, muryarsa ta ji yana cewa, "Kin tashi?" Juyowa ta yi tana kallon sa. Kana ta gyaɗa kai tana jin ciwo a cikin cikinta kafin ta ce, "Ina ne nan?" "Hospital," ya faɗa a gajarce. "Me ya same ni?" Kallonta yayi na wasu mintuna kafin ya ci gaba da danna wayarsa ba tare da ya bata amsa ba. Jinya mata shiru ne yasa ta kuma cewa, "Yaushe aka kawo ni?" "Kwana 2 da suka wuce." Nan ma yayi maganar ba tare da ya ɗago ba. "Amma to me ya same ni?" Mayar da wayarsa yayi cikin aljihu yana matsowa kusa da ita. Cikin idanuwanta yake kallo yana faɗin, "Ba kya jin magana ta ko kaɗan Aima. Kin raina ni, kin mayar da ni tamkar ƙaninki. Idan na ce karki sai kin yi. Dukkan abin da zai ɓata min rai shine zai saka ki farin ciki. Ko sau ɗaya baki taɓa bin umarni na ba sai naki. Na hana ki, kin ce wai ba za ta saɓu ba sai kin yi. Na ce ki kira ni, kika ce Allah ya sa ki tuna ko?" Sun koyar da kai ta yi tana jin wani iri a tattare da ita. Ci gaba da magana ya da faɗin, "Wancan karin kin yi ƙoƙarin zubar da cikin ya ƙi fita. Na saka kar kowa ya faɗa miki kina da ciki dan kar ki kuma cewa za ki zubar. Sai gashi kin kuma zubarwa." Da sauri ta ɗago kai tana kallon sa. Idanunta sun ciko da hawaye kamar za ta fashe da kuka. Haɗe hannayensa yayi guri guda yana roƙonta, "Dan Allah, idan har ba kya son haɗa jini da ni ne ki faɗa min. Ni kuma na miki alƙawarin zan sawwaƙe miki kuma na fita daga rayuwarki har abada." Kukan da take riƙewa ne ya kuɓuce mata. Cikin kukan take cewa, "Wallahi ban zubar maka da ciki ba ya Amjad." Haɗiye wani yawu yayi mai kauri yana cewa, "Ki daina rantsuwa akan abin da kin san kin aikata please. So na ne ba kya yi kuma na fahimta yanzu. Ya Amjad, ka yarda da ni, ba ni na zubar ba." Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.